Kamar dai kullum, gidan TV namu na AMD TV Hausa, gidan TV da ya kasance yana kawo muku ƙayatattun labarai kai tsaye daga kundin Kannywood, bi ma'ana a cikin shirye-shiryenmu na YouTube channel namu mai suna AMD TV Hausa. A yau ma gidan TV namu na AMD TV Hausa mun zurfafa bincike game da faɗaɗa tunani yayin da muka antaya komar wannan jaruma da kowa ya santa da suna Salma Bawo Mai Kada ta cikin shirin Kwana 90, wato shiri mai dogon zango daga Arewa 24. Jim kaɗan da dawowarsu da gabatar da aikin Kwana 90 kashi na 9 daga cikin zango na biyu, sai kuma jarumar ta rattaba hannu da fara yin wani aiki mai suna Ciwon Idona tare da jarumi Ali Nuhu da kuma sauran manya-manyan jarumai. Hakan ya tabbatar mana cewar jaruma Maryuda Yusuf, wato wadda kuka fi sani da suna Salma Bawo Mai Kada, a halin yanzu tauraruwarta ta fara ɗagawa, domin kuwa ta fara karɓar manyan fina-finai daga manya-manyan kamfanonuwa. Wanda wannan fim mai suna Ciwon Ido Na fim ne da ya zo muku daga Mai Shadda Investment Nigeria Limited, wanda ya samu ɗaukar nauyi daga shahararren mai ɗaukar nauyin nan, wato Abubakar Mai Shadda, sannan kuma ya samu ingantaccen aiki daga shahararren daraktan nan mai suna Aminu S Bono, wato haziƙin daraktan da masana'antar Kano take matakar ji da shi. Fim ɗin ya haɗa manyan-manyan jarumai kamar haka: shahararren jarumi Ali Nuhu tare da shahararren jarumi Ramadan Boss da kuma ita wannan yarinya Maryuda Yusuf, sai kuma sauran jarumai waɗanda sai kun bincika cikin fim ɗin Ciwon Ido Na sannan za ku gansu. A sha kallo lafiya, tare da fatan alkhairi ga jaruma Maryuda Yusuf da kuma dukkanin ɗaukacin ma'aikatan wannan shiri na musamman, wato Ciwon Ido Na. Allah Ubangiji ya bada sa'a. Ku ci gaba da kasancewa da gidan TV AMD TV Hausa domin nishaɗantarwa, faɗakarwa da kuma ilmantarwa. Haƙiƙa gidan TV AMD TV Hausa mun ɗaura ɗan bani domin faranta muku. Domin kasancewa da gidan TV AMD TV Hausa, ku danna subscribe, kana kuma ku latsa ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode. AMD TV Hausa ta ku ci.